Jama'a barkanmu da sake saduwa a cikin shirin A Rana Irin Ta Yau daga Tarihi TV tare da Maude Rabi'u Gwadabe. A ranar 2 ga Oktoban 1972 aka yi dokar hana kiɗa a lasifika a jihar Kano. Gwamnan mulkin soja, kwamishinan 'yan sanda Alhaji Audu Bako ne ya sanar da dokar a jawabin da ya yi na cikar Najeriya shekaru 12 da samun 'yancin kai. Dokar ta hana ƙure sautin garmaho a wurin shaƙatawa ko yin amfani da lasifika domin jin kiɗa a tarurruka da bukukuwa. Wanda kuma ya keta wannan doka zai fuskanci ɗaurin watanni 6 ko ya biya tarar fan 50. Sai dai duk wanda yake jin cewa yana buƙatar amfani da lasifika a wurin wani taro ko gidan shaƙatawa yana iya neman lasisi a ma'aikatar harkokin cikin gida. Ita kuma ma'aikatar za ta bayar da lasisin ne tare da ɗora sharaɗai na yadda ba za a cutar da maƙwabta ba. Kuma ko an baiwa mutum lasisin amfani da lasifika, amma aka gano yana wuce gona da iri, to za a iya soke lasisin. Gwamna Audu Bako ya ce ya samar da dokar ne saboda rage hayaniya a Kano ta yadda kowa zai iya gudanar da rayuwarsa ba tare da wani ya takura masa ba. Ya ce babban dalilin kafa dokar shi ne da otal-otal da shagunan sayar da waƙoƙi ke ƙure sautin kiɗa suna damun maƙwabta da masu wucewa. Haka kuma a jawabin nasa na samun 'yancin kan, Gwamna Bako ya koka kan yadda 'yan bokon Kano ba sa son karantar fannin kimiyya da fasaha, har ma ya bayyana cewa daga cikin injiniyoyi 68 da ke aiki a Kano a shekarar 1972, mutum biyu ne rak daga cikinsu 'yan asalin jihar Kano. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Maude Rabi'u Gwadabe ke cewa ku ci gaba da kasancewa da Tarihi TV a YouTube da Facebook domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.